Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin masu aikin ceto daga Amurka da Canada na can na rigegeniyar gano wani ɗan ƙaramin jirgin ruwa da ya ɓatan dabo a tekun Atlantika. A Ukraine an waye gari da jin ɗuriyar sabbin hare-haren da Rasha ta kaddamar da suka lalata ababen more rayuwa da tashin gobara. Masana tsaro a Najeriya kuwa sun fara tsokaci ne akan matakin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na sauya shugabannin rundunonin tsaron ƙasar.
Ya yi shimfiɗa mai kyau, yanzu kuma sauran abubuwan da za su biyo baya. A cikin shekara 10 da suka wuce, mutum 78,000 aka kashe a Najeriya. To kaga aikin da ke gaban wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Za su shigo yanayi ne mai sarƙaƙiya.
To a yayin da yau take ranar 'yan gudun hijira ta duniya, kowane hali 'yan gudun hijirar Najeriya da ke jamhuriyar Nijar suke?
Da suna ba mu abinci, sun ga kuma ana ba mu kuɗi, ana ba mu jaka 5.5, yanzu sun kamar shi jaka 3.5. A ba su sa biya buƙata, ana dai haƙuri saboda ba mu da zaman kwanciyar hankali gidajen mu.
Yaya tara gare ni tara, yanzu da aka samu 20 da ba samu kuma ya haƙuri.
To za kuma ku ji yadda tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya mai shari'a Zainab Bulkachuwa ta musanta kalaman mijinta na cewa ta taimakawa wasu wato a aikinta kafin ta yi ritaya. Amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ƙungiyoyin masu aikin ceto daga Amurka da Canada na can na rigegeniyar gano wani jirgin ruwa da ya ɓace a arewacin tekun Atlantika. Jirgin na kan hanyar sane ta zuwa ƙarƙashin teku inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya nutse a teku yake. Jiya Litinin babban jami'in tsaron gabar tekun Amurka da ke sa ido akan aikin Rear Admiral John Maga ya ce ya yi imanin cewa ƙaramin jirgin ruwan na sanduki na ɗauke da iskar oxygen ta tsawon sa'o'i 70.
Five people are on board, including, it's believed, the British businessman and explorer.
Wakiliyar BBC ta ce jirgin na ɗauke da mutane biyar, ciki har da wani da aka yi amannar hamshakin attajirin nan ne kuma mai bincike ɗan Burtaniya wato Hamish Harding. A irin wannan yanayi da jirgin ruwa na Titanic ya nutse a shekarar 1912 ya yi nisan murabba'in mita 3,800. Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da hare-hare ta sama cikin dare inda ta auna birnin Kiev da sauran garuruwa. Sojoji sun ce sun kakkaɓo 28 daga cikin jirage marasa matuƙa 30 na Iran da Rasha ta harba. Jami'ai a yammacin birnin Lviv sun ce hare-haren sun shafi wasu muhimman ababen more rayuwa, lamarin da ya haddasa gobara. A kudancin ƙasar an harba makamai masu linzami da dama a Zaporizhia. Hare-hare ta sama dai wato hare-haren ta sama dai na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare, inda ita ma Rasha ke kai bara a wasu ɓangarorin. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce dangantaka tsakanin Amurka da China na kan turba mai kyau a yanzu. Da yake magana bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka ya kai birnin Beijing, Mr. Biden ya ce Antony Blinken ya yi namijin ƙoƙari kuma an samu ci gaba. Ƙasashen biyu sun amince da daidaita dangantakarsa a ziyarar kwanaki 2 da Mr. Blinken ɗin ya kai. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ya nuna damuwa ainin game da Taiwan da kuma kare haƙƙin ɗan adam.
On Taiwan, I reiterated the long-standing U.S. One China policy. We do not support Taiwan.
Ya ce game da Taiwan na jaddada da daɗaɗɗiyar manufar Amurka ta zaman China a matsayin ƙasa guda, ba mu amince da 'yancin kan Taiwan ba, kana ba mu amince da duk wani sauyi na gaba gaɗi ba. An kulla wasu yarjejeniyoyi baya ga alkawarin ci gaba da tattaunawa da kuma ziyartar juna. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Uganda sun ce sun kama mutane 20 da ake zargi da haɗa baki da mayaƙan ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta ADF da ake kyautar zaton sun kai hari wata makaranta a ranar Juma'ar da ta gabata. Shugaban malaman makarantar da daraktanta na cikin mutanen da aka tsare. An kashe mutane 42, akasarinsu ɗalibai, a makarantar sakandaren da ke yammacin Uganda. Yawancin ɗaliban sun ƙone ne ƙurmus a ɗakunan kwanansu.
The Ugandan army is still hunting for the ADF militants who've reportedly
Wakilin BBC ya ce sojojin Uganda na ci gaba da farautar mayaƙan na ADF waɗanda rahotanni suka ce sun koma gabashin Congo inda suke da sansani. Masana kimiyya a Burtaniya sun gano cewa yin ɗan gajeren bacci da rana na da matuƙar amfani ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Sun ce baccin rana na rage gajiyar ƙwaƙwalwa kana ya ba ta damar naɗar bayanai fiye da idan ba a yi ba.
Masu binciken na Jami'ar University College da ke birnin London sun gano cewa mutanen da ke barcin rana sun fi girman ƙwaƙwalwa fiye da waɗanda ba sa yi. Kana sun ce yin barci da ranan ka iya jinkirta tsufa da kamar shekaru 6 haka. To sai dai babu wani ƙarin bayani akan ko yana taimakawa wajen hana kamuwa da cututtuka kamar mantuwa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda aka ji tun a labaran duniyar, ana can ana shirin fara gudanar da wani gagarumin aikin ceto a arewacin tekun Atlantika. Bayanai wato bayan da wani ɗan ƙaramin jirgin ruwa na ƙarƙashin teku ɗauke da mutum biyar ya ɓace a kan hanyarsa ta zuwa ƙarƙashin teku, inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya nutse a teku yake. Mutanen da yawancinsu 'yan yawon buɗe idanu ne za su je ganin yadda mataccen jirgin ruwan na Titanic yake ne. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Jami'an da ke tsaron gabar teku sun ce ɗan ƙaramin jirgin ruwan na sunduki mai tsawon kafa 20 da ke tafiya a ƙarƙashin teku ya ɓace ɓat, aka daina jin ɗuriyarsa sama da sa'a 24 tun daga ranar Lahadi da safe da ya linƙaya ya nausa can cikin teku. Galibi irin wannan jirgin ruwa na sunduki da ke tafiya a ƙarƙashin teku yana ɗaukar 'yan yawon buɗe idanu ne waɗanda ke biyan maƙudan kuɗaɗe har dala 250,000 domin yawon buɗe idanu a ƙarƙashin tekun tsawon kwana 8, haɗi da zuwa wajen da mataccen katafaren jirgin ruwan nan wanda ya haɗari ya nutse a teku, wato Titanic, a shekarar 1912, wanda yake can zaune a zurfin kafa 12,500 a ƙasan teku. An dai gano jirgin na Titanic ne a wajen da ke da nisan kilomita 600 daga gabar tekun garin Newfoundland da ke ƙasar Canada, kuma tun daga shekarun 1980 da aka gano inda yake a ƙarƙashin tekun ake ta ziyartarsa. Ana amfani da jiragen sama da fasaha iri daban-daban ta binciken saman ruwan tekun da kuma ƙarƙashinsa. Da yake magana a wajen wani taron manema labarai, Rear Admiral John Mauger na rundunar tsaron gabar tekun Amurka ya bayyana abin da ake yi na ƙoƙarin gano jirgin.
It is a remote area, and
Ya ce, wuri ne mai nisa, kuma abu ne mai wuyar gaske gudanar da bincike a wannan wuri mai nisa. To amma muna ƙoƙarin amfani da duk wani abu da muke da shi domin mu tabbatar mun gano jirgin, mu ceto mutanen da ke cikinsa.
Rescue the people on board.
Ɗaya daga cikin mutane biyar dai da ke cikin jirgin attajirin nan ne ɗan Birtaniya Hamish Harding, wanda ya ziyarci sararin samaniya shekarar da ta wuce. Jirgin dai an ce yana da isassun kayan da mutum biyar da ke cikinsa za su iya rayuwa ba tare da wata matsala ba har tsawon sa'a 96.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu dangana Najeriya, inda masu sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar suka fara tsokaci akan wani gagarumin garan bawul da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a fannin tsaron ƙasar, wanda aka jima ba a ga irinsa ba. Jiya ne dai shugaba Tinubu ya sauke dukkan manyan hafsoshin tsaron ƙasar da babban sufetan 'yan sandan ƙasar daga kan mukamansu nan take. Sauran waɗanda wannan saukewar ta shafa akwai mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro da kuma kwantarola janar na hukumar kwastam. Tuni kuma shugaban ya sanar da waɗanda za su maye gurbinsu. To akan haka ne na tattauna da Dr. Kabiru Adamu, masani kan lamuran tsaro a Najeriya, inda na fara da tambayarsa ko mai zai ce game da wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka na sauke dukkan shugabannin hukumomin tsaron ƙasar a lokaci guda?
Wannan garan bawul da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ya nuna niyyar da yake da shi na ya lalle ya kwaso aniya ne ya gyara shi ɓangaren tsaron, ya yi shimfiɗa mai kyau. Yanzu kuma sauran abubuwan da za su biyo baya don a ba su dama da ikon ainihin gudanar da aikin da ke gabansu. Cibiyar da nake shugabanci mun yi bincike, mun gabatar da bayanai da suka nuna cewa akalla a cikin shekara 10 da suka wuce mutum 78,000 aka kashe dangane da matsalar tsaro a Najeriya. To kaga aikin da ke gaban wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
To kamar me za ka ce game da wannan sabon zubi da aka yi idan ka kalli sabbin shugabannin nan da aka naɗa da kuma ƙwarewarsu? Kana ganin mutane ne da za su iya taka rawar a zuwa gani?
Ba shakka, inda aka tsaya kawai a gundarin zaman su na ƙwararru, to ana iya cewa haka mutane ne ƙwararru sanannu, waɗanda kuma idan dai za a yi amfani da bayani don a hangi abin da gaba za ta kawo, to ana iya cewa lalle za su yi aiki.
Amma abin da nake ƙoƙarin nuna, za su shigo yanayi ne mai sarƙaƙiya wadda kuma ke tattare da matsaloli da yawa a cikin ɓangaren tsaron. Matsalolin da suke tattare da yadda aka tsara ɓangaren tsaron da irin ma'aikatan da za su gada, wa'anda akwai ababe da suka faru a baya wanda ya riga ya shafi yanayin aikinsu, da kuma 'yan siyasa wayanda suke wani lokaci saka bakin su jagula yadda ake gudanar da shi ɓangaren tsaron. To dukkan wayannan suna buƙatar goyon bayan shi shugaban ƙasa da sauran shugabanni.
Kamar waɗanne abubuwa ne kake ganin ya kamata su fi mai da hankali a kai wajen magance tarin matsalolin da suka addabi Najeriya a wannan lokaci?
To, abu na farko dai tattara bayanai da tantance shi da amfani da shi, wato abin da ake cewa intelligence. Mun yi bincike a shi wannan ɓangaren tsaron, kuma alhamdulillah an gabatar mai shi shugaba Bola Tinubu ripotu. Abin da ya fito fili shine rashin ingancin tattara bayanai da tantance shi da amfani da shi. Kowane ɓangare na tsaro da ka ɗauka su kusan 27, abu ɗaya ne ya fito, wannan yana gaba. To ba kuma wanda ke da hakkin gyara wannan ya tabbatar da shi kama shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Baya ga haka sai abu da yake tattare da horo, wato training kenan, sai kuma walwala na ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan. Sannan na ƙarshe akwai buƙatar a naɗa wa'anda da turanci ana ce musu ombudsman, wato kamar alƙalai ne wa'anda suke cikin ɓangaren tsaron, wanda idan an samu matsala a cikin ɓangaren tsaron dangane da su ainihin ma'aikatan.
Masu ladabtarwa kenan?
Yawwa, masu ladabtarwa, masu kuma tabbatar da cewa an bi tsarin da aka ayyana, tunda ko wani ɓangare yana da dokar da aka kafa shi a kai.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin harkokin tsaro a Najeriya. To baya ga tsaro, wani batun da ake ta cece kuce a kan shi a Najeriya shine ƙarin farashin man fetur. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta Najeriya TUC ta ce har yanzu ba a kai ga cimma wata matsaya ba akan rage farashin man fetur ɗin da batun ƙarin albashi na mafi ƙaranci zuwa 200,000 a yayin zaman da suka yi da ɓangaren gwamnati. To sai dai sakataren ƙungiyar ƙwadagon na TUC a Najeriya, Comrade Nuhu Abba Toro, ya ce a yayin zaman da suka gudanar da ɓangaren gwamnatin a jiya Litinin, sun amince da kafa wasu kwamitoci biyar da suka fara aiki nan take domin yin taza da tsifa ga sassa biyar da ke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya. Ga duk ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji ta waya.
Mun gana da gwamnatin shugaba Tinubu, kuma abin da ya auku shine za a kaddamar da Presidential Steering Committee wanda ƙungiyar kwadago tana ciki dumu-dumu domin mu san me ake yi.
Kamar shi ne kwamitin zai kula da shi?
Za ta zama kamar clearing house. Za a kaddamar da ƙananan kwamiti guda biyar wanda za su dubi ayyuka a kowane ɓangare: harkar ilimi, harkar rashin gidaje, harkar talauci, harkar tattalin arziki, hakkin ma'aikata, so da talakawa ga baki ɗaya. So wayannan sub sub committees din aikin da za su yi kenan, su dubi me ya kamata a yi. Zai zama na za a yi shi a cikin sati 8, bi ma'ana wata 2. Committees din za su fara aiki immediately, yanzu yanzu nan kenan. So mun kuma amince da gwamnati cewa ranar Litinin mai zuwa za mu sake dawowa mu dubi menene committees din suka yi.
To ina aka kwana kan batun rage kuɗin shi kansa farashin mai da aka ƙara a baya?
Wani satin ranar Litinin kenan, kwana 7 daga yau, mun jawo hankalinsu da maganan ne da mai farashin yadda take kafin yanzu. Saboda haka daga nan zuwa kwana 7, wani sati kenan, Allah ya mana ararai, za mu sake ci gaba da tattaunawa da su wakilan gwamnatin shugaba Tinubu da tabbatar da cewa wayannan ƙudurorin da muka gabatar an aiwatar da su.
To ina ga batun ƙarin mafi ƙarancin albashi daga 30,000 zuwa 200,000?
Duk suna cikin, kamar da maka bayani, duk wannan ƙarin hakkin ma'aikata da talakawa wanda ba su aikin gwamnati, su ma duk mun fito da su, mun sa su a ciki, domin dole za a yi wannan sub committee, karamar kwamiti da aka naɗa, ita ne take da hakkin ta dubi me ya kamata a yi. Ƙungiyar kwadago na TUC, abin da muka buƙata shi ne albashi mafi kankanta da za a biya ma'aikaci 200,000. Akwai mutane wakilanmu da cikin wannan sub committee din. Idan suka tattauna suka fito da matsaya guda ɗaya, sai su kawo ita asalin Presidential Steering Committee. Sannan mu duba Presidential Steering Committee ya zama na cewa akwai lokaci kenan, mun da lokacin da koda da kwana ɗaya ba za a zarce ba in Allah ya yarda. Har da Yadda za a yi a gyaggyara motocin mu da za su iya amfani da sinadarin gas, wanda kuma dole za a sai ta a farashi mai rahusa, duk suna cikin tattaunawa da muke da gwamnati.
To kamar batun ba da tallafi fa ga su ma 'yan Najeriya wanda kuka ce za kuna buƙatar a yi shi ma.
To takamaimai maganan tallafi da aka ce za a bayar, daga nan zuwa wannan sati ɗaya ne za mu sake zama, in Allah ya yarda zan iya baka takamaimai yadda aka kwana.
Kotu ta ma'aikata ta Najeriya ta ƙara bayar da umarni cewa ku ƙara dakatawa da kar ku shiga yajin aiki. Menene ra'ayinku a kai na wannan sabon umarni da ya sake fitowa?
Wannan ƙudiri da kotu ta bayar kamar tabbatar maka da cewa ƙungiyar ƙwadago ba gudu ba ja da baya, muna kan bakanmu.
Comrade Nuhu Abba Toro kenan, sakataren ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta TUC. To Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.